أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen wannan channel ta Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya cancanci bauta shi kaɗai, wanda ya kaɗaita a ayyukansa, ya kaɗaita a bautarsa, ya kaɗaita a sunayensa da sifofinsa. Shine wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah, shirin da muke fata a wurin Allah, muke kwaɗayi, muke roƙo ya zama sanadiyyar saninmu ga Allahnmu subhanahu wa ta'ala, sani na haƙiƙa, sanin sai ya zama sanadiyyar mu ji tsoronsa da gaske, mu so shi da gaske, mu masa biyayya da gaske. Allah ya sa amin. To kamar yadda kuka sani a sati da ya wuce, ma'ana a shirin da ya wuce afwan, mun yi magana, mun tattauna akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala Alhadi. To sai lokacin da aka ambata ya cika, da aka sai na dakata na ce insha Allah a shiri na gaba zan ci gaba da ma'ana ƙarasa bayani na abin da ya shafi sunan Allah Alhadi. To inda za mu tashi shine ibadar da za mu yi da wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ta neman lada da neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tawassuli, wato mu yi addu'a mu roƙi abin da muke so wanda ya danganci ma'anar wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala Alhadi. To ibada ta farko ta neman kusanci da neman lada wurin Allah ita ce san Allah subhanahu wa ta'ala, suna gaskiya da kuma girmama shi da yabansa akan nau'ika na shirya guda huɗu da ya arzurta ɗan adam da ita, ma'ana da yake yi wa ɗan adam arziki da su. Idan ba ku manta ba, shirya ta farko kusa akwai nau'ikan shirya guda huɗu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake sadar da su ga bayansa. Ta farko shirya ita ce wadda kowa da kowa yana samunta, wato yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da bayansa akan yadda za su iya rayuwa a ban ƙasa, yadda za su yi amfani da alkhairan da ya halitta musu don su, ma'ana don su yi amfani da shi, sannan kuma da yadda za su kare kansu daga dukkanin abin cutarwa da abin da zai halakar da su. Wannan hidaya ce amma kowane abin halitta an yassare masa, kowane abu an yassare masa hanyar da zai yi wannan. To sai hidaya ta biyu, shiryarwa ta biyu shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanninsa don su zo su yi wa mutane har da aljanu. Da Annabi mu alaihi salatu wasalam ga mutane da aljanu aka aiko shi.
To aiken da yi na annabawansa alaihimus salatu wassalam na su yi wa bayi bayani dalla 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 akan ga hanya wadda idan aka bi ta za a tsira, sannan ga wata hanyar wadda idan mutum ya kuskura ya bi ta to zai halaka. Aikin annabawa kenan, su yi bishara albishir game da katafaren alkhairin da Allah ya tanada a lahira game da waɗanda suka bi hanyar da ake tsira, su yi gargaɗi game da abin da Allah ya tanada na ƙasaitacciyar azaba, Allah kai mana tsari da ita, wadda idan mutum ya bi hanyar da ya halaka kansa to nan za ta kai shi, Allah ya tsare. To wannan ita ce hidaya wato ta bayani dalla dalla dalla. Hidaya ta uku ita ce hidaya ta tawfiq, wato ta gamdakatar, ta yadda Allah subhanahu wata'ala yake datar da duk wanda ya yi nufin ya shiryu da gaske ba da baki ba. Saboda mostly mutanenmu da baki suke neman shirya, amma a aikace bata suke nema. Da bakinsu kowa zai iya cewa Allah ya shiryar da mu, zai iya cewa wane ne mecece, amma ayyukansu ayyuka ne da suke neman su ɓatar da wani. Allah ya tsare. To don haka hidaya ta tawfiqi ita ce wadda Allah, ita ce ta uku wadda Allah subhanahu wata'ala yake wa mutum gamdakatar da ita wanda ya so shi da shirya. Kuma kada mu manta da wannan kalmar ‘yan uwa cewa duk wanda yake son shirya da gaske ya tashi, Allah subhanahu wata'ala ya ga da gaske yake, Allah baya hana shiryarsa. At times ina faɗa wa mutane, ina faɗa wa kaina, sai ka ga mutum ya shekara da shekaru iya rayuwar shi har ya kai munzali na girma yana neman kuɗi, amma idan Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuto masa ba, in ba a ƙaddara zai yi ma'ana kuɗin ba, sai kaga bai samu kuɗin ba. Neman kuɗin yake fafutuka, ya iya kuma sana'ar, amma bai zama mai kuɗi ba. Amma mu binkita mu gani a tarihin magabata har izuwa yanzu, ba wani wanda zai tashi da gaske neman shiryar Allah yake subhanahu wata'ala da gaske daga cikin zuciyarsa, Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa shirya. Babu wannan, babu wannan labarin, ba haka Allah yake ba. In dai da gaske mutum neman shirya yake, ya bi hanyar shirya, Allah subhanahu wata'ala zai shiryar da shi. To hidaya ta tawfiq ita ce hidaya jeri na uku. Ta huɗu kuma shine shiryarwar Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa wadda zai kai su zuwa ga aljanna, wato ta shiga aljanna. Ƙarshe kenan Allah subhanahu wata'ala ya nusar da su, ya yassare musu su shiga aljanna. To wajibi soyayyar Allah subhanahu wata'ala ga duk wanda ya imani da wannan sunan, da girmama Allah da yabansa akan wannan abu da ya mana. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin waɗanda za su dace da hidaya ta tawfiqi da kuma hidaya ta shiga aljanna, amin. To sai ibada ta gaba, mutum ya ƙasƙantar da kansa, ya ƙanƙantar da kansa ga Allah, ya nuna faƙircinsa, ma'ana ya nuna ba shi da ba shi ba shiryayye ba ne, wato wajen neman hidaya, wajen neman shirya da hidaya ta tawfiqi, mutum ya marairaice, ya nuna buƙatuwarsa wurin Allah subhanahu wata'ala wajen neman shirya ta tawfiqi. A ko da yaushe kada ya kuskura ya zaƙe ya ga cewar ai shi shiryayye ne. La, duk inda mutum ya kai da shirya, akwai shirya da take gabanta.
Da haka abinda Annabi mu alaihi salatu wasallam ya nuna mana shine kaskantar da kai wurin Allah subhanahu wataala da me da neman shiriya da'iman shi mutum zai riƙa yi wurin Allah. To sannan ibada ta gaba shine mutum ya yi ƙoƙari, ya yi fafutuka ya zama shiryayye, ya yi fafutuka akan ya zama shiryayye, shiryayye ga Allah subhanahu wa ta'ala akan hanyarsa madaidaiciya, siratul mustaqim. Ya ta fafutuka akan haka. Mutum ya san hanyar da zai bi. Idan mutum ya bi hanyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar, ai ya san wannan ya sami shirya. Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in tuti'uhu tahtadu. Shikenan sai mutum ya bi sawun Annabi alaihi salatu wassalam. Duk inda Annabi alaihi salatu wassalam ya taka yana ɗagawa, mutum shi ma ya taka. Step by step, bi iznillahi, bi karamillahi, kuma mutum ya yi shi ikhlasan, sincerely, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi, zai zama shiryayye in dai da gaske yake. Allah baya mu'amala da gafili, mutumin da ya ɗau rayuwarsa wasa, mutumin da yake ma'ana yake aiki a cikin wasa, niyyarsa ta zama wasa, maganarsa ta zama kawai daga baki ne bata je zuci ba, to wannan sai dai ya harka da irin ƴan uwansa mutane gafalallu irin shi, amma Allah baya mu'amala da irinsu. To sai mu tafi kuma ga ibada ta tawassuli, wato roƙon Allah subhanahu wataala. Kun san addu'a ma ibada. Koman musulmi idan ya fahimci addini ibada ne. To sai tawassuli, addu'a da mutum zai yi ta neman shiriya, ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, ya shiryar da shi. Idan muka lura annabawa za mu gani cewar su ne waɗanda suka fi mutane kamala, su ne waɗanda suka fi mutane kamala a imani da shiriya, amma ko da yaushe da'iman suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Ko da yaushe da'iman suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Yanzu duba abin da yake cikin Fatiha. Annabi alaihi salatu wasalam sallah nawa yake yi a tsawon rana da dare? Kowace raka'a sai ya karanta mata Fatiha. A cikin kowace Fatiha sai ya yi addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi siratal mustaqim. Bayan wannan kuma akwai addu'o'i da suka tabbata daga gare shi na neman shirya. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Addu'a da yawa, yawancin addu'o'in Annabi alaihi salatu wasallam zaka ji ya saka neman, ya saka yana roƙon shirya wurin Allah. To ina kuma ga mu, in dai ya zama cewar annabawa haka suke, shugaban annaba da manzanni alaihi salatu wassalam haka yake, to ina kuma ga mu? Mu kenan duka kowane motsinmu, kowane numfashinmu kamata yi mu nemi shirya wurin Allah. To wannan shine a taƙaice bayani akan, a takaicen takaicewa bayani akan sunan Allah Alhadi subhanahu wa ta'ala. Ta yan uwa masu daraja, insha Allah idan kuka ƙirga jerin sunayen da muka tattauna da ku, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wannan Alhadi shine na 41. To abinda nake so ne mana bayani shine duka sunayen nan guda 41 suna cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suke wajabta, wato suke tilasta duk wanda har inda ya yi imani da su, ya yi imani da Allah, ya yi imani da cewar sunayensa ne, to sai sun wajabta masa, sun tilasta wa zuciyarsa sai ta so Allah. Khataman Shine dalilin dama bayanin da nake, duk mutumin da bai san Allah ba, in ya ce yana son sa, magana yake, saboda ta dalilin me yake son sa? Abin ma'ana magana yake shine da zarar kuma wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake so ya bujiro masa, zaka ga ya ajiye abin, ya yi abin da ransa yake so kuma ko abin da waninsa yake so. Shine maganan ƙarya, magana ce kawai. Amma lokacin da mutum ya tabbatar, yake da yaƙini, ya yi imani, ya san wane ne Allah subhanahu wata'ala, to babu wani abu da zai bujiro mutum ya danne abin da Allah ke so, ya yi abin da zuciyarsa take so ko abin da waninsa yake so, babu wannan. Da haka sai mutum ya san Allah tukunna zai zama san da zai wa Allah ya zama so na gaskiya ne, ba na baki ba ne. To waɗannan dukkanin sunayen suna cikin sunayen da suke tilasta zuciya, suke wajabta mata, suke danne ta akan ta so Allah, kuma so na gaskiya, dolenta ma ta so. Sai dai idan akwai kafirci a cikin zuciyar, ko shakka ko shirka. Sannan bayan san waɗannan sunaye, idan mutum ya san su, yi imani da su cewar sunayen Allah ne subhanahu wata'ala, to shi ma suna wajabta wa zuciya akan ta yi kwaɗayi a wurin Allah, kwaɗayin da ba wanda ya isa ta kai wannan kwaɗayin wurinsa. Sannan suna wajabta wa zuciya, suna tilasta zuciya akan ta aminta da Allah, ta sakankance da Allah, ta yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan suna saka zuciya da'iman ta zama mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabansa akan abubuwa. Duk yanda mutum zai iya yaban Allah, wallahi sai dai kawai yayi abin da zai yi, ya zama ko da yaushe yana cikin yabo, idansa yana cikin yabo, zuci komansa yana cikin yabo. Duk inda ya hanga, subhanallah, idansa yana yabon Allah subhanahu wataala game da abin da ya gani, ya san na Allah ne. Duk abin da kunnensa ya ji na alkhairi, ya san daga Allah ne, kunnensa yana yabon. Ko da yaushe komansa yana cikin mai yabawa abin da Allah subhanahu wataala yake yi. Yanzu zan jero mana waɗannan sunaye da muka tattauna a kansu, ku yi nazari ku gani. Idan muka yi nazari akan sunan Allah Al-Khaliq, za mu ga cewar abinda farko za mu fara tunani a cikin zuciyarmu, mu yi tunani da nazari akan meye ma'anar abin halitta. Sai zama na cewar sai mu san matsayin mahalicci, sai mu san matsayin abin halitta. Da farko mu fara nazari akan ƙarfin da iyaye suke da shi akan 'ya'yansu tun daga lokacin da suka haife su. Kun ga iyaye sai abin da suka yi na tasarrufi da 'ya'yansu har ya zama cewar sun fara tashi haka, sai makarantar da suka ga dama za su zaɓa musu, ba yaro ne zai zaɓa ba. Haka daki-daki komai sai abin da iyaye suka ce, musamman idan gida na gaske ne wanda yake da doka, za a samu tun da yaro ya tashi yana ƙarƙashin umarnin iyaye har ya koma ga mahaliccinsa, inda yana tare da iyayen shi. Komai girman shi yana jiran me iyayensa za su faɗa, in dai gida na tarbiyya ne wanda ya tashi da tsari. To idan gida ba na tarbiyya ba ne wanda bai tashi da tsari ba, to a lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da zai yi wayo, iyaye suna da wannan damar akan 'ya'yansu. Bayan sun yi wayo ne, idan har ba ɗora su akan daidai ba, sai kuma su fanɗare. To abin da nake so kawai mu fahimta, saboda mu fahimci abin da nake zan faɗa, shine ƙarfin da iyaye suke da shi akan 'ya'ya da kuma ƙarfin da Ubangida yake da shi akan bawa. Abinda nake nufi bawa wanda aka siya, ina magana ne akan slavery. To idan muka duba muka gani yanzu mutumin da yake da bawa wanda ya mallake shi ya siye shi, dubi yanayin yanda suke mu'amala. Bawa ba shi da wani option na cewar ya yi wannan aiki ko ya bar wannan aiki, ba shi da shi. Duk abin da aka sa shi haka zai yi. Za a yi da shi can, za a yi da shi can, duk wani abin yadda aka sarrafa shi haka zai yadda. Saboda me? Yana ƙarƙashin mulkin wannan wanda yake mallaka sai siye shi. Haka duk lokacin da mai gidan nan nasa ya so ya sai da shi ya canja wani, haka zai ɗauke shi ya tafi da shi kasuwa a siyar da shi kuma ya koma hannun wani. Idan muka lura da wannan abu biyu, kun gani duka da iyaye da suke da iko da 'ya'yansu, da ubangida da mai mulki, ma'ana ubangida da yake da mulki da bawan shi, kowane ɗaya daga cikinsu ba wanda ya halicci waɗannan, ba wanda iyaye ba su halicci 'ya'ya ba, shi kuma ubangida bai halicci bawa ba. Mun fahimci wannan? To bari na ba da wani misali kuma. A ce mutum ne ya ɗauki takardar shi, ya ɗauki abin zanen shi, sai ya zana bishiya. Bayan ya zana bishiya, ya yi ta yanda yake so ya yi ta, ya yi mata coloring, kalar da yake so ya saka ya amfani da ita kowanne. Takardar shi ce, abin zanen shi ne, ya zo na yi abin shi. Bayan da ya kammala wannan, kawai sai ya mutsike takardar nan, sai ya jefa ta dustbin, ko kuma kawai sai ya ɗauke ta, kawai akwai murhu a kusa da shi, ma'ana abin wuta, kawai sai ya jefa ciki. Yanzu wanda ya ga wannan, ma'ana wane ne zai tuhume shi da cewar ya cuci wannan takarda? Ku yi nazari. Ya ɗauki takardar shi ya zana bishiya, ya ɗauki takardar shi da abin zanen shi duka nashi ne ya zana bishiya. Da ya gama kawai ya kalle ta, ya kalle ta, sai kuma ya mutsike ta, sai kawai ya jefar da ita, ko kuma kawai sai ya jefa ta cikin, ya ba wa masu amfani da wuta, kawai ya jefa ta cikin wuta. Akwai wanda zai ce kai, kaga azzalimi, yanzu bishiyar nan ya ƙona, yanzu bishiyar nan ya mutsike. Akwai wanda zai ce haka? Ba wanda zai ce. To abin da nake so mu fahimta a nan shi ne, haka fa matsayin mu yake fa, haka muke fa, ma'ana mu abin halitta ne, kamar yadda kuka ga bishiyar nan an zana ta ne muku kwatance, haka muke fa matsayin mu, yin ma aka yi. Bishiya lokacin da wannan mutumin ya zana ta, wanda yadda ne ba da misali, ta ce ya zana ta, ta san zai zana ta, zana ta yi. Haka fa muke fa. Mutum ya san matsayinsa, haka fa muke. Wanda ya halicce mu, idan ya so ya mutsike mu gaba ɗaya within second, halas an gama. Duk ma abin da yake so ya da mu an gama, kuma ba zalunci ba ne. Na waye to? Ku yi nazari akan wannan takarda da mai zane. Haka fa muke fa. To, Ubangijinmu shine Al-Khaliq, shine wanda ya halicce mu, shine wanda ya ƙage halitta. Kafin shi babu wani wanda ya taɓa ƙagar halitta. Duk wani abu da ka sani da abin da baka sani ba, shine ya halicce shi. Dubi katafaren mulkin. Bayan wannan shine Al-Khallaq, shi yake ci gaba da halitta. Duk wani abu da kaga yanzu ya tsiro ko an haifa ko ya bayyana, halittarsa ce. Continuously shi ne yake ci gaba da halittar, kuma Al-Khaliq shi ya kirkira.
Ba wurin wani ya kwafa ba. Wane ne wani? Wani ma yinsa akai, abun ma yinsa akai, komai nasa ne. Mun fahimta? To ku daɗa tunani akan wannan maganar zana wannan maganar mutum ya yi zanen bishiya a takarda, ya coloring, ya komai, ya beautifying ɗin wannan ɗin shi bishiyar shi. Mulkin da yake da shi, ma'ana ikon da mutum yake da shi da wannan takardar da kuma bishiyar da ya zana. Kun ga komai komai yayi daidai ne, nasa ne. To amma abin da za ku fahimta a nan, ina faɗa muku ne akan kusancewar waɗannan sunaye suna faɗa maka waye mahaliccinka. Idan kwa ka yadda ka san shi, to zuciyarka wajib ta so shi, wajib ta kwaɗayi a gurinsa, kawai shi kaɗai take kwaɗayi, wajib ta amince da shi, wajib ta yadda da shi, ya zama cewar ta girmama shi, ta kaɗaita shi da bauta. To bayan ya zama haka, yana da mulki, yana da iko akan abin da ya halitta fiye da wanda ya zana bishiya a takarda ya mazzaƙe ta ya jefar da ita, fiye da haka. To kuma shine Ar-Rahman. Kaga kenan yanzu me assuming that cewar mu wannan bishiya ne da aka zana, subhanallah, komai za a iya da mu. Kun ga kenan me mutum yana cikin fargaba, yana cikin fargaba, yana cikin fargaba, saboda shi bai da iko da kansa, shi yinsa aka yi. To albishirinmu, Ubangijinmu wanda ya halicce mu shine Ar-Rahman, wanda rahamarsa ta baibaye, ta faɗaɗa, subhanallah, ta wasi'a ko ga kowane abin da ya halitta. Ko ka ce bai halicce ka ba, wallahi sai ka ci ni'imar a duniya kenan. Shine ma'anar sunansa Ar-Rahman. Ko ka ƙaryata shi, wannan ni'imar kana cikinta. Ko ka haɗa shi da wani ƙasƙantacce, wannan ni'imar kana cikinta. Kowane irin botsare masa kai da fanɗare masa kai, wannan ni'imar kana cikinta. Shine ma'anar sunansa Ar-Rahman. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay. Komai da kafiri da mushriki da mumini da kowa yana cikin rahmarsa. To ashe kuwa zuciya za ta sakankance ko za ta so shi kuwa za ta kaɗe tashi da bauta, sai dai idan kafirci ne a zuciya. Bayan wannan shine Ar-Rahim, wanda akwai bayinsa waɗanda bayan ya saki rahamarsa, wato ni'ima kenan, duk wani abu na ni'ima shine rahma. Ya saki ni'imarsa, wato ya saki rahamarsa ga kowane abin halitta shi, wanda suka yarda da shi, wanda ba su yarda da shi ba, da wanda suke bin sa da waɗanda ba sa bin sa. To waɗanda kuma suka bi shi, akwai abin da kuma zai musu a gidan da ya yi, gidan da a shi ne za a yi rayuwa permanent. Su waɗannan da ba su bi shi ba za su ci ni'imarsa a duniya, amma waɗanda kuma suka yarda da shi suka bi shi, to shine Ar-Rahim, ya ji kansu a duniya da jin ƙai na musamman bayan ni'imar da kowa da kowa yake kwankwada, su tasu ta musamman ce kuma akwai additional ni'ima. In kuka tuna, in kuka koma baya, za ku ga abin da na za ku ji abin da na faɗa. To bayan wannan kuma a lahira su su kaɗai za su kwankwaɗi wannan rahama tasa, wanda ya kafirce masa kuma iya nan ta tsaya. To me zai hana hankalin mutum ya kwanta? Sannan bayan ya kasance Ar-Rahman Ar-Rahim, shine Ar-Raziq, arzikin komai nasa ne. Duk wani abu da ka gani a hannunka ko a hannun wani, shi ya arzurta, shi ke arzurtawa. Ar-Razzaq shine mai yawan arzurtawa, ya baka ya ƙara maka, ya baka lafiya arziki ce, ya ƙara maka da ilimi, Ar-Razzaq kenan.
Ar-Razik ya arzurta ya baka lafiya. Ar-Razzaq ya ƙara, ya ƙara da ilimi, ya ƙara da dukiya, ya ƙara da komai in yana so ya bada. Shi ne. Mu duba mu gani. Kun ga ba maganar in ka san shi, ba maganar wannan tsoro da fargaba ba za a cuce ka ba. An halicce ka, ba za a cuce ka ba. Halittar ka akai, baka da iko da kanka, amma ba za a cuce ka ba. Kai ɗan gata ne, ma'anar abin kenan. Wanda ya halicce kan shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Ar-Razik, shine Ar-Razzaq. To bayan haka kuma shine Al-Karim, mai karamci. Karamci yu'ti li ghairi sabab, baka yi komai ba, ba wani dalili, kawai sai yi maka tagomashi. Haka yake Al-Karim. Kowane abin halitta ya san karamcin Allah. Billahi al'azim, ba mu da wani bashi da muke bin Allah. Kowane abin halitta ya san karamcin Allah, sai dai fanɗara, Allah kai mana tsari da ita. To bayan ya kasance Alkarim, Al'akram, mafi karamci kuma, wato ba a magana a karamcin. Bayan ya kasance Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Razik, Ar-Razzaq, Al-Karim, Al-Akram, to kuma shine Al-Ghani, wanda ya wadata, baya buƙatuwa ga wani abin halitta. Lala. Wato duk abin da ya so zai yi na arzikinsa, na karamcinsa, na rahmarsa, ba kawai mutum zai sake shi ne. Istaghna anil khalq wa an nusratihim wa ta'yidihim li mulki, bai da wata haja a gare su. Bal hum ilaihi fuqara muhtajun. Wa huwa al-ghani bi dhatihi, a karan kansa shi al-ghani baya buƙatar komai. Shine fa. To ina mutum kuma zai nesa da ubangijinsa? Bayan ya kasance al-ghani, komai nasa ne, mawadaci ne, to shine al-mu'ti kuma, mai bayarwa. Muna fahimta? Shine al-mu'ti, mai bayarwa. Al-Wahhab, dukkan waɗannan sunaye suna nuna, ku je ku koma baya, suna nuna mai kyauta irin ta Allah. Akwai slightly difference, irin kyauta kala kala, daban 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 daban. In kuka koma za ku ji bayanin Al-Mu'ti, Al-Wahhab, Al-Mannan. Subhanallah, duka ya judu bin nawal qabla su'al. Duka za ku Aljawad, Aljawad, afwan, Aljawad. Duka wannan sunayen Allah ne subhanahu wata'ala da suke nuna mi, da suke nuna kyauta, irin kyautarsa, nau'ika irin kyautarsa. Shine Ma'uti, shine Alwahhab, shine Almannan, shine Aljawad. Sannan bayan wannan shine Alfattah, shi yake buɗe mafatih, shi yake hukunci. Ma'ana kun san yana da ma'ana biyu, yana hukunci, shine mai hukunci tsakanin bayansa, sannan kuma shine mai buɗe ƙofofi, mabuɗaye, makullaye na alkhairi, mabuɗe duk wata ƙofa ta alkhairi Allah subhanahu wataala shi yake buɗe ta. Ku duba fa ku ga yadda mahaliccin mu yake, yan uwa. Bayan ya kasance Alfattah, shine Alwasi'. Alwasi' wato mai yalwar ni'ima, mai yalwar kyauta, mai yalwa ta alkhairi, mai yalwa ta karamci, mai yalwa ta gafara, mai yalwa ta afwa, mai yalwa ta dukkanin alkhairi fa shine Alwasi'. Bayan ya kasance Alwasi', shine Albar, kathirul khair, mai yawan alkhairi, adda'imu bil khair, da'iman alkhairi yake wa abin halittarsa. To kun ga kenan soyayya ta zama wajib, kwaɗayi ya zama wajib, sakankancewa da amincewa ya zama wajib, kaɗaita shi da bauta ya zama wajibi. Bayan wannan shine Al-Latif, wanda iliminsa ya zagaye duk wani abu da yake ƙarƙashi, duk irin su ɓuyan abu Allah yana sane da shi. Bayan haka kuma shine wanda yake sadar da alkhairinsa ta hanya mai sauƙi, tausashashiyar hanya ga bayinsa. Al-Latif, mai tausasawa. Shine As-Samad, As-Samad shine wanda duk wata abin halittarsa suke nufinsa da buƙata. Ka furta ko baka furta ba, ka nufe shi zai taimake ka. Wallahi ka nufe shi da buƙata, shi ake nufi da buƙata. Kun fahimta? Bayan al-Samad shine al-Qarib, to shine makusanci, wanda ya fi kowa kusanci da kai. Kaga ka nufe shi da buƙata, kada kai tunanin cewar a nesa yake, lala lala. Wa aqrabu mink, yana kusa da kai. Bayan ya kasance al-qarib yana kusa, huwal mujib, mai amsawa ne, shine fa mahaliccin. Idan ɗan adam ya san matsayin shi, kwatankwacin bishiyar da aka zana komai zai iya faruwa, amma mahaliccin shi to ba haka yake ba, ga yanda yake. Shine sanin Allah. In mutum bai san Allah ba zai ta bulayi, ya ta babu, ya ta propaganda, yana san Allah, yana tsoron sa, duk ƙarya yake, duk ƙarya ta ina. Shine ar-ra'uf, wanda yake da tausayi, da ya halicce ka yana tausayinka, yana tausayinka, yana tausayinka sama da yadda kake tausayawa kanka. Da haka in ka tausaya wa kanka za ka ga tausayin Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma ka ƙeƙashe zuciya a karan kanka ba ka tausayin kanka, to Allah ya tsare. Bayan ya kasance mai tausasawa, mai tausayi ar-ra'uf, shine al-muhsin, mai kyautatawa. Duba ku ga, ga tausayi ga kyautatawa, ga tausayi ga kyautatawa. Bayan wannan shine alwadud. Yanzu kamar misalin da ne, a ce mutum ya zauna ya zana bishiya da menene, ta isa irin ya so ta, tunda guda nawa in ya ga dama zai zana, sai ya ɗebo takardu ya fi dubu kawai ya sa su ko ya yi ta zana bishiyoyi. Mun fahimta? Me bishiyar ta isa, me za ta yi da zai so ta? To ba haka mahaliccin maƙagin mu yake ba. Maƙagin mu alwadud, mai so ne, yana ƙaunar bayinsa kuma abin so ne. In kuka koma za ku gani. Huwal waliyu almaula, shine mataimaki, shine mai majibinci, ya taimake ka, ya jibinci al'amuranka, ya wakilce ka. Shine ar-rafiq, wanda yake da sassauci, sassauci, shari'arsa sassauci. Duba mu ga yadda aka yi mana a shari'a. Mutum ya yi sallah, idan ba shi da lafiya ba zai iya sallah a tsaye ba, a tsaye aka wajabta mana mai sallah. Idan ka kasa a tsaye, ka yi a zaune. In ka kasa a zaune, ka yi a kwance. A kwancen ma ka yi da in ka kasa yadda za ka yi movement da gaɓoɓi, ka yi da nuni. Shari'arsa haka take. Da haka nake baƙin ciki da mutanen da suke ganin wai abin da Allah ya ce mana mu yi a shari'ar musulunci abu ne mai wuya. Ba wuya, ba wuya, ba wuya. Subhanallah, hutu ne billahi azim. Haka sassauci ya ce mana mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi alwala. Idan ba mu samu ruwa ba, mu yi taimama, khalas. Mu yi amfani da ƙasa. In mutum zai kai tsakon lokaci bai samu ruwa ba, zai ta taimama. Hukuncinsa duka mai sauƙi, kowanne akwai hikima a ciki. Sannan bayan ya kasance mai tausasa, mai sauƙaƙawa, mai tausasawa, shine alhalim, mai haƙuri. Mu dubi irin wautanmu, mu dubi irin laifukanmu, mu dubi irin ba daidai ɗinmu ba, amma za ka ga mutum ya yi ya tashi. To don haka wawaye suke ganin cewar ai za su sha ko a lahira. Haƙuri ne irin na Allah. Kuma a cikin alhalin bayanin da aka yi, malamai suka ce mun san cewar duk mai haƙuri idan aka kai shi bango, mun san sauran wawaye suna abin da suka ga dama, saboda haƙurin Allah subhanahu wa ta'ala yana isar musu, ma'ana yana zuwar musu, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi ka haɗa da wani ƙatoto.
Sai kuma ka kuma kawo wani babban ma ka kuma ba waiwaye, ba komai, babu komai wurin Allah, ba risinawa, ba ƙasƙantar da kai, haka ake yi. To sha'anin alhalim ne, haƙuri ne da shi. Bayan ya zama cewar duba magani, bayan ya zama al-muhsin, al-wadud, al-wali, al-maula, al-rafiq, al-halim ne. Bayan wannan al'afu, mai afuwa, yi maka afuwa. Bayan wannan al-ghaffar, yi maka gafara. Sannan wannan wanda ya halicce mu, al-khaliq, mahaliccin mu kenan, shine al-quddus, wato wanda ya tsarkaka daga dukkanin aibi. Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne daga dukkanin aibi, komai da ya shafe shi tsarkakakke ne. Aiko abin farin ciki ya isa, abin so ya isa. A cikin subhanallah, a cikin maganan mu ta 'yan adam, ana cewa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba ko? To amma a yanayin da muke a taran muke ba mu cika 10 ba. Ko mutum ka gani da percentage na alkhairi, ko da irin percentage 5, 10, 15, 20, sai ka ga cewar ya shiga ranka. Ba haka ba ne? Ko percentage ka gani a wurin mutum irin 5, 10, 15, 20, 25, sai ka ji kawai ya shiga ranka. Ballantana irin kuma ka ga 50%, ballantana a tafi irin 60, 70 ɗin nan, sai ka ga so sansa, kana sansa. To wanda ya halicce mu kuma duk abin da ya shafe shi babu aibi, perfect is perfect. Allahu akbar. Kun ga kenan abin so ne. Bayan haka shine as-subuh. Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne, shine kuma abin tsarkakewa, shine wanda ahalin samawati wal ard suke tsarkake shi, ya cancanta kuma tsarkake shi. Bayan haka shine assalam, shine tushen aminci, wato ba maganar fargaba. Kun ga idan bishiya an zana ta tana fargaba, za a iya mazzake ta, a jefar da ita, ko ai mecece ko ai menene. To mahalicinmu shine masdar na aminci, tushe na aminci. Idan ka san shi ka koma gurinsa, baka da fargaba. Shine almu'min bayan ya zama assalam, mai amintarwa. Shine as-sittir, mai rufe asiri. Kowane bawa yana son a rufa masa asiri, kowane bawa baya son tonan asiri. To mahalicinmu shine mai rufe asiri, haka yake. Shine ashakir, mai godiya, ashakir ashakur. Yanda ya halicce mun nan yanzu, kamar misali in muka duba matsayin wannan bishiya da aka zana ta, me za ta yi ta burge wanda ya zana ta? Amma mu mahalicinmu komai ƙanƙantar abu kai, Allah subhanahu wa ta'ala shakiran aliman, zai gode. A dalilin ma godewarsa ne sai baka lada, sai ya ninka maka, sai ya daɗa ninka maka, in ya so sai ya ninka maka ba adadi. Haka yake. Bayan ya kasance mai godiya, baya butulcewa ayyukan bayi. Shi kuma alhafiz ne, alhafiz, shi yake kare bayinsa. Kun ga kenan ba mu da me, ba mu da haufi. Wanda ya halicce mu, duba yanda yake, shi ne mai karewa. In kana son kariya, koma gurin shi. Ihfazullaha yahfazuka, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Me ma'anar ka kiyaye Allah? Mun isa ma'anar kiyaye shi, ka kiyaye dokokin shi. Inda ya ce maka ka yi, nemi taimakonsa ka yi. Inda ya ce maka ka bari, nemi taimakonsa ka bari. In kai haka kana cikin kiyayewarsa, kana cikin gatan shi. Bayan wannan shine almuqit, mai ciyarwa. Ina masu neman abinci, abinci, neman abinci, akan neman abincinsu su ta nuna wa Allah ƙiyayya. Kai musu wa'azi akan cewar Allah yana da haƙƙi a sana'arku, su ce ina, akan ₦100, akan ₦500, akan 1000, wallahi la'azimu sai ka siyi abin da za su yi shi don Allah, ba za su yi shi ba.
Ma'ana maimakon su yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, sai su ce wallahi ba za su yi ba, ba ruwan addini da sana'arsu. To idan ka siyi wannan abin da 100, 500, 1000, sai su yi maka wannan abin. Me wannan a zahiri? Nuna wa Allah ƙiyayya ne. To inda sun san Allah shine al-muqit, kullum magana neman abinci, neman abinci, mutane a neman abincinsu suna ganin Allah ba shi da haƙƙi a cikin wannan al'amari. Don haka kowane abu da ya saba wa shari'a za su iya yi ta hanyar neman abincinsu. Wa ya ce musu? Wa yake ba da abinci? To in mutum ya san Allah al-muqit ne, sai ya bi sannu sannu, ya bi abin da Allah yake so. Allah already ya rubuta abincin da zai ci tun kafin ya zo duniya. Kowannen ma an rubuta mana abincin da zamu ci, gwargwadonsa da iyakarsa, kuma duk abin da aka rubuta maka sai an baka shi. Sannan Allah shine al-qayyum. Afwan, bayan al-muqit sai muka yi al-kafi. Shi Allah shine al-kafi, shine mai isarwa bayansa. Duk wata runduna in ta taru ta zalunci, wallahi al'azim, in dai mutum ya san alkafi yana cikin yi masa biyayya, zai ga mamaki na isarwar da Allah zai masa akan waɗannan runduna. Haka Allah ya isarwa da annabawa, haka Allah ya isarwa da annabi mu alaihi salatu wasalam. Ku duba ku ga a yaƙin Badar, yaƙin Badar, duba ku ga gaggan gaggan mushrikan da suke takama da dukiya da ƙarfi da fusata da wauta da jahilci da shirka da kafirci suka haɗa wa musulmai. Musulmai ba su da yawansu, amma me ya faru? Allah sai isar musu, sai aka murƙushe su gaba ɗaya. Tamkar an yi layya, dukkan manya-manyan nan gagga gagga a ranar duka aka jefa su a rami kamar an yi layya, jini yana kwarara. To shine alkafi, shine alqayyum, tsayayye wanda yake tsaye a sha'anin dukkanin abin halittar shi. To ina kai kuma zaka gaza? Ma'ana ina zaka sare ga mahalicinka alqayyum? Sai dai in baka san shi ba. Da haka duk abin da ya bujiro wa mutum a rayuwa, kada ya kuskura ya tunanin cewar zai ba wa kanshi mafita, kada ya kuskura. Allah subhanahu wa ta'ala alqayyum ne, yana tsaye akan sha'anin dukkanin bayinsa, sai dai akwai jarraba. Idan mutum bai tsaye ba ya tunani, ya yi amfani da hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da shi, da zarar wani abu ya zo na jarraba zai iya make shi. A duk lokacin da mutum ya ji matsi, yanzu mutane sun shiga cikin matsi, canjin rayuwa, kalmomin da suke amfani da shi kalmomi ne da zai iya fitar da su daga cikin musulunci. Mafiya yawansu yanda suke mu'amala irin kamar mu'amala ce ta kowa zai ba wa kansa mafita. Wallahi ba wanda ya isa ya ba kansa mafita. Jarraba ce ta Allah. Kawai abin da yake buƙata musallama, muna sallama sai kuma ya saki alkhairansa. Sannan bayan ya zama alqayyum shine ash-shafi. Allahu akbar. Ash-shafi shine mai warkarwa, warkar da cututtukan zuciya, warkar da cututtukan jiki. To ina mutum kuma zai yi mi, zai ji tsoro, zai yi ɗari-ɗari da mahalicinsa, zai je wani wurin wani ƙasƙantacce yana neman abu bayan ga wanda ya halicce shi ya ƙage shi. Bayan wannan shine alhadi, mai shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, mai shiryarwa zuwa ga yadda mutum zai iya rayuwa, ya iya amfani da dukkanin abin da Allah ya arzuta shi da shi, ya kare kansa daga halaka da abin cutarwa, kamar yadda kuka ji a ɗazu na faɗa. Sannan shine mai shiryarwa shirya ta tawfiqi. Wannan shine sunayen da muka tattauna guda 41 'yan uwa, waɗanda waɗannan sunaye suna daga cikin sunayen da suke gina wa zuciya san Allah, ginin da ba zai taɓa girgiza ba, ballantana ya ɓamɓare, ballantana ya rushe. Suke gina wa zuciya amintuwa da Allah, suke gina wa zuciya kaɗaita Allah da ibada, suke gina wa zuciya kwaɗayin Allah, kwaɗayi wanda ba wanda ya isa kai kwaɗayin abinsa sai Sai dai ka san cewa sai alghani, tunda kowa faƙiri ne, kowa faƙiri. Inda za a ce a samu mutumin da Allah ya mallaka masa kusan dukkanin abin da yake cikin faɗin duniya na, duka ma abin da yake faɗin duniya na mallaka mutum, inda za a samu, to za ka samu faƙiri ne mabayyani. Tunda duka wannan abin da ya tattara yana buƙatar wa zai masa gadi. Kun ga faƙirci. Kuma duk lokacin da bacci ya zo ya ɗauke shi, sai kaga kawai ya bingiri, komai za a iya masa. Kun ga fakirci. Yana zaune kawai zai ji me, zai ji bukatuwa ta kama shi, dole sai ya je toilet. Kun ji fakirci. Yana zaune kawai zai ji yana son ya sha ruwa, kishirwa ta dame shi, sai ya sha ruwa. Kun ga fakiri. Yana zaune kawai zai ji yunwa. Kun ga fakiri. To kowa fakiri ne, ba maganar wai mutum yana da dukiya shine, kowa fakiri ne ilallah. Wata rana kuma kawai cuta ta kwantar da shi, a kwantar a tayi duk abin da ya mallaka na dukiyar gaba ɗaya da aka mallaka masa, wallahi in zai ba da su gaba ɗaya sai a shafi ya yarda tukunna zai warke. Shine fakircin ai. To shine waɗannan sunayen suna wajabta wa zuciya su gina mata kwaɗayi wurin Allah, tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkali na gaskiya. Subhanallah, ya zama cewar mutum ya ƙulla aminci da mahaliccinsa. Don haka na kawo su da farko. Yanzu kuma daga 41 nan, kun san wani sunaye za mu shiga? Za mu shiga sunayen kuma da suke gina wa zuciya jin tsoron Allah. Wallahi yanzu ba dai mun ga wannan ba, mun sakankance, mun sakankance, to kuma sai su zo su gina wani katafaren gida na tsoron Allah wanda wallahi mutum zai yi ta kansa. Kun ga dama haka ake so mutum ya zama. Mutum ya zama mai son Allah, mai amincewa da Allah, mai girmama Allah, mai kaɗaita shi da bauta. Subhanallah, ya zama mai amintuwa da Allah, sannan kuma yana sara, yana kallon bakin gatari, saboda ya san mahaliccinsa ba abin wasa ba ne. Da haka bayanin da nake ta yi wasu ba su fahimta ba. Nace in ka ce kana mutane suna cewa suna son Allah, ji su da kunni, ita testing ɗin su ka gani. Wani sha'ani na al'amarin Allah ya faru wanda yake so, zaka ga ƙarya suke yi, saboda me? Ba san Allah ba. Amma tsakani da Allah masu saurare, waɗanda suka san waɗannan sunayen guda 41, har in sun yi imani da shi, kun ga sansu na Allah zai zama na gaske. Sansu na Allah zai zama na gaske. Sai dai in kuka ga bai zama na gaske ba su yadda ba, ko yaddar irin rabi da rabi ne, not complete. Ta in mutum ya ce yana jin tsoron Allah, babatu yake, saboda yanzu sai ka gan shi a cikin me, a cikin wata fitina wadda shi kansa ya san cewar fitina ce, kuma yana sane jefa kanshi fitina ta sabo. Dan adam yana sabo, amma ba deliberately kawai ya kutsa kuma har yana nuna mutane yana koya mutane ba. Ina bai san cewar kafin ya gama wannan abin za a iya ɗaukar ran shi, bai san irin kamun mahaliccin shi ba. To don haka wajibi sai mutum ya san Allah sani na haƙiƙa, shine zai zama cewar in ya ce yana jin tsoro, yana son sa, gaske ne. In ya ce yana jin tsoron sa, gaske ne. In ya ce yana bin sa, gaske ne. Kun gane? To yanzu sunayen da za mu shiga, sunayen da za su nuna mana Allah abin tsoro ne. Wallahi kun ga yanzu waɗannan sunaye gaba ɗaya mutum zai sakankance, ya kwanta, ya miƙe, ya daɗa lulluɓa cewar mahalicinsa ga yadda yake. To ka kwanta ka lulluɓa, kar ka tashin, amma kana kwancen nan ka san me kake yi kuma. Mutsu mutsinka kai ya zama cewar na sabo. Ka san yadda za ka kama kanka, mahalicinka ba abin wasa ba ne. Karamci dai iya karamci shine gashi nan. Subhana rabbi, kowane suna idan muka daga takaitawa fa nake, in a ce bayani za a yi kuma a kawo evidence, evidence, subhanallah. Takaitawa nake a ɗan abin da na sani. In za ku ji malamai suna buɗe abin, za ku yi mamaki. In za ku karanta ku ji yadda malamai suka buɗe abin, za ku yi mamaki. To Abin da nake fata, mu kasance da wannan shiri na Hanyar Sanin Allah, kuma ku yi haƙuri, shirirrika suna nan bi iznillah. Wato subhanallahi, na shiga cikin wani irin busy wanda sai dai Allah ya taimake ni, programs ɗin suna raina, amma bi iznillah ina neman taimako na Allah ya taimake ni akan constantly su riƙa zuwa kamar yadda nake so su zo. Allah ya so nake so su zo, Allah ya so fiye da hakan, amin. Da haka shawara wurin ku yan uwa, waɗannan shirye-shirye ba abin wasa ba ne. Kun san cewar mu ba mu muka halicci kanmu ba. Kun san cewar zaman nan da muke yi a duniya fa a ƙayyade yake. Kun san cewar a kwana a tashi wajibi akwai ranar da za mu koma ga wanda ya halicce mu. Kun san cewar lahira ba a bar wasa ba ce. Duniya mun zo ta, mun samu duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya arzuta mu da shi fa a cikin tafa. Mun zo a hannun iyaye da 'yan uwa da abokanan arziki fa. Kar mu manta, lahira idan muka tafi za mu mutu ne a cikin duniya, a wanke mu, ba wani abu da za mu tafi da shi face farin kayan da za a rufe jikinmu da shi fa. Za mu je lahira ne fa ba tare da mun ɗau wani abu daga cikin abin da muka iske a duniya ba, ko kuma muka tara a duniya, face abin da muka yi tsakaninmu da mahaliccinmu na ibada. Mu sani cewar idan wannan ranar ta zuwa kowane ɗaya daga cikinmu fa, wallahi azimu, wallahi ba rana ce ta wasa ba. Lahira ba mu da damar second, even second na lokaci wanda za mu yi wani aikin da za mu amfana a lahira fa, a duniya ne. Amma ya kamata a ce kamar irin wannan shi ba wai dan ni nake bayani akan shi ba, a ce wa mutum hanyar sanin Allah, amma sai ya ga dama zai ji, sai ya ga dama zai ji. To in ya koma ga Allah kuma ya ce mi? In ya koma ga Allah ya ce mi? Sai mutum ya ga dama zai ji, sai mutum ya ga dama. Yanzu mutum kusan 24 hours yana using the phone, sai dai in bacci yayi ko wani abin da ba zai yi, ko cin abinci yake yana using the phone, ko a toilet yake wani yana using the phone, amma ba za ka iya jin abin da zai kusantar da kai ga Allah ba. Wannan wani irin bala'i ne da musiba. Wannan wace irin musiba ce? Ya kamata mu sanar da waɗanda suke nesa da mu da kusa da mu akan cewar su saurara, ko kuma mutum in ya fara saurara shi kenan sai ya daina. Ka gama sanin? Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye fa masu yawa. Annabi alaihi sallam a cikin hadisin da ya faɗa mi'atan illa wahida, 99. Yanzu fa akan na 41 muke. Kana da buƙatar duka 99 mu sani, muna da buƙata, ko kuma wajibi akan mu mu sani, mu san mahaliccin mu. In muka san shi tukunna lokacin za mu iya bauta masa da gaske, mu so shi da gaske, mu bi shi da gaske, mu imani da shi da gaske. Wannan shine abin da yake wajibi a gare mu. Sai lokacin da mutuwa ta zo mana sai ta zame mana raha, hutu, alkhairi, farin ciki. Ina fatan waɗanda ba su subscribing ba su subscribing, waɗanda kuma ba sani ba su faɗa musu su sani, ba su ji ba kansu. Allah subhanahu wata'ala ya fi mana, ya shiryar da mu, ya taimake mu, ya mana tsari da shaitan da shirkarsa da makircinsa da cutarwarsa. Allah Ubangiji ya shirya da mu shirya madaidaiciya. Allah ta'ala ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani wanda za mu shirye da shi, mu yi masa bauta da shi a duniya da lahira. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam. Wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.